Da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, 12 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 2 na miladiya 2023. A cikin ɗaya daga waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan zawiya in an fito daga sallar magariba zuwa lokacin mukutarin sallar isha'i, ko dai littafin hadisan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, littafin Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadis Rasuli, ko kuma littafin sira na rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Annurul Yaqin. A yau za mu tashi cikin wannan littafi na Annurul Yaqin, shafi na 123. Kuma idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin shekara ta 5 da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, wato shekara ta 5, irin abubuwan da suka afku a ciki. Ita dai sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikinta ne zaka dinga cin karo da asbabun nuzul na ayoyi da surori na Alkur'ani. A cikin wannan shekara ta 5, shekara ta 5 ta kawo abubuwa da yawa. Shi dai kullum kamar yadda muke tunawa kanmu, muke tunawa ƴan uwa al'umman manzo Allah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha gwagwarmaya a rayuwarsa da kalar mutane daban-daban, musamman zamansa na Makka, gwagwarmayar da ya yi da baƙaƙen kafirai ne. Amma bayan ya yi hijira zuwa Madina sai abin ya ƙaru. Akwai ahalul kitabi, musamman Yahudawa, da kuma waɗanda suke Nasara, da kuma waɗanda suke munafukai, musulman cikin riga. To waɗannan su ne suka cutar da Sayyidul Wujudi. Munafukai waɗanda su matsorata ne, su kafirai sun ja daga sun ce ba za su yi lamarin Allah ba, ba za su yi lamarin manzan Allah ba, duk abin da za a yi a yi. Su kuma muminai sun ja daga, su ma sun ce suna yin lamarin Allah, suna yin lamarin manzan Allah, duk abin da za a yi a yi. Shi mumini jarumi ne, kafiri akan abin da ya ɗauka jarumi ne na wannan ɓangaren. Amma wanda yake matsoraci, rago, shine munafiki, wanda zai shiga nan ya ce da su yake yi, ya shiga nan ya ce da su yake yi, su ne munafukai. To a cikin wannan shekara ta 5 mun ji halayyar munafukai. Saboda haka menene munafunci? Munafunci mutum ya ƙi sallama wa abin da Annabi ya zo da shi. Kuma har yanzu ko da mutum yana sallah, ko da mutum yana azumi, ko yana duk abubuwan da ake yi na musulunci, amma ya zamana yana gani gani, yana raina koyarwar manzan Allah, to wannan halin munafinci ne a cikin zuciyar ɗan adam. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa munafincin kansa, yace: "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Su munafikai a cikin zuciyarsu cuta ce, rashin lafiya ce, sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya. To saboda haka a cikin wannan shekara ta 5, idan ba a manta ba, magana ake ta yaƙin Banil Mustaliq, wanda wani yaro na Sayyidina Umaru ya je ɗebo ruwa a wata rijiya. Akwai wani daga cikin mutanen Madina na Khazraj, har rigima ta afku tsakanin wannan yaro na Sayyidina Umaru da kuma wannan ɗan Madina na Khazrajawa. Rigima ta afku kuma har ya zama na yaron Sayyidina Umar ya kai duka. To shikenan sai shi wannan ɗan Madina ya dinga kira ina ƴan uwansa mutanen Madina Khazrajawa. Shi ma yaron Sayyidina Umar sai ya ci gaba da kira cewa ina ƴan uwansa Muhajirun. Sai rigima ta zo ta afku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sasanta ta, ya kashe wannan fitina. To akwai shugaban munafukai, shine Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu. Shi daman ya nemi shugabanci ne ya zama sarki a Madina, sai ga zuwan manzan Allah. Saboda haka sai ya tara mutanen yan uwansa yana cewa ai laifin su ma yake gani, su ne suka sauƙi su Annabi.
Ya farfaɗi baƙaƙen maganganu. To akwai sahabi na manzo Allah wanda ake kiransa Zaid dan Arqam, shine da ya ji wannan magana ya zo ya gaya manzo Allah ko ya gaya Sayyidina Umar. Manzo Allah ya kirawo wannan munafiki da ƴan uwansa munafikai, suka yi ta rantsuwa a gaban manzo Allah, su ba su faɗa haka ba, su ba su faɗa haka ba, bayan ku sun faɗa hakan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga neman da yayi uzuri ga wannan shugaban munafikai, ke gaya wa Zaid dan Arqam, yaro, ko dai baka ji magana daidai ba? Yace wallahi ya Rasulullahi, na ji wannan magana. Yace ko dai akwai wata jikakkiya tsakaninku da shi? Yace ba wata jikakkiya. To muna cikin wannan sai lokaci ya cin mana. A haishi Abdullahi dan Ubay dan Salul yake cewa yanzu ma za a zo a raina musu lamari a garinsu, su ciyar da mutane, su shayar da su, su karɓi bakuncinsu. Kai daman dai karin maganar Larabawa ta yi da cewa sai ka kiwata karanka wai cije ka. Sai yake rantsewa laqad raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'abdu minha al-adalla. Yana cewa su yanzu idan sun koma Madina, to duk wani dan Madina mai gata, dan gari, sai ya fitar da bako kaskantacce. Yana yin mummunan magana ne a janabi na manzon Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da suratul munafiqin, ya kunyata shi, ya tozarta shi. To muka ga yana da kyau ita wannan sura, tunda mun shigo cikin asbabun nuzulin ta, mu duba ta. Shi yasa muka ɗauko ta a cikin wannan tafsiri na firiyar da tafsiri na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. Wanda suke da wannan tafsiri za su duba sifili na 6 a shafi na 156 zuwa warƙoƙi kaman guda uku da za mu duba idan lokaci ya bamu. Allah tabaraka wa ta'ala sai yake cewa da manzan Allah, waɗannan munafukai masu cutar da kai ya Rasulullah, idza ja'aka almunafiquna, kar ka yadda da su, ga halinsu yanda suke idan suka zo maka ya Rasulullah, qalu, suna faɗa da harshen su ne a bisa saɓanin abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu, suna cewa nashhadu innaka la rasulullah, muna shaidawa hakika kai ma'aikin Allah ne. Shi wannan shugaban munafikai kirari yake wa annabi, jama'a ku zo ga annabi, ga annabi Muhammadu, rabon ku ya ku mutanen Madina, annabi mai gaskiya, annabi mai amana, yana ta kirari. Allah ya ce ƙarya yake, ba da gaske yake ba, maganar baki ce kadai. Shi yasa mai takatsantsan mu musulmai mu sami imani, Allah ya ba mu imani tabbatacce. Kaga wanda ya zauna a gaban manzo Allah, shine Allah ya ce idan suka zo ma za su ce kai suna shaidawa kai manzan Allah ne, suna faɗar wannan ne. Allah ya ce a'a, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah yana sane da cewa kai ma'aikinsa ne. Wallahu ya shahadu, tunda sun ce na shahadu, sai Allah ya ba su amsa da irin ayan da suka faɗa. Allah ya ce Allah yana shaidawa, ya san cewa innal munafiqina lakadibun, munafikai maƙaryata ne, magana suke da baki amma babu abin a cikin zuciyarsu. Allah ya ƙaryata su. Almunafiquna yaquluna nashhadu innaka la rasulullah, a cikin tafsirin kenan. Law qalu na alamu, da sun ce, wato da suka zo da Allah ya ce idza ja'akal munafiquna qalu, da sun ce na alamu, muna sana kai annabi ne, to Allah da zai ce eh kuna sana amma ba ku yadda ba. Amma sai suka ɗauki ƙololuwa shahada a zuciyarsu suke nufi sun yadda annabi annabi ne. Allah ya ce a'a. Saboda haka wato Allah ya ba su amsa. Shehul Islam ya sa Alami ce law qalu na alam, da sun ce suna sana ne annabi manzo Allah ne, la yukadibuhum Allah, Allah ba zai karyata su bale annahum ya'lamuna, domin sun san manzon Allah manzon Allah ne, amma a zuciyarsu ba su yadda ba. Walakin lam yashhadu, su shaida ba. Awil kazubu, ko kuma abin da ake kira ƙarya, alqawlu bima yukhalifu i'tiqad al-insani, faɗin abin da ya saba wa abin da ɗan adam yake kudurewa. Idza qala al-insanu khilafa ma fi qalbihi fa huwa kadhibun, idan mutum ya faɗa abin da yake sabanin abin da ke cikin zuciyarsa, to shi fa mutum makareci ne. Hum qalu innaka la rasulullah, domin su sun ce manzan Allah manzan Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu shahadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya san manzan Allah manzan Allah ne, Allah yana shaidawa munafikai makaryata ne. Alkadibu al-ikhbaru bi akasi ma ta'taqidu, abinda ake kira ƙarya ka bada labari da sabanin abin da kake kudura da shi. Fakazzabahumullahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su. Allazi qalu haqqun, abinda suka faɗa cewa manzan Allah manzan Allah ne, maganar su gaskiya ce, amma su kuma ƙarya suke yi.
Ta nan ne za ka fahimci cewa dan mutum ya zo da siga ta gaskiya, da siffa ta gaskiya, da take na gaskiya, zai iya zuwa da suna na gaskiya, ya ce abu kaza sunansa na gaskiya ne, amma shi ɗin ƙarya yake yi. Kamar yadda shaidan ya yi haka, ya kawo aya, Ayatul Kursi, ya ba da lakaninta ga Abu Huraira. Manzon Allah ya ce abin da shaidan ya faɗa gaskiya ne, amma shi shaidan maƙaryaci ne. Ashe kenan maƙaryaci yakan faɗa abin da yake shine gaskiya, ko da yake shi ɗin maƙaryaci maƙaryaci ne. To abin da yake afkuwa kenan a cikin wannan sura ta munafikai. Qalu haqqan walakin hum laysa haqqan indahum, su a gurin su abin ba gaskiya ba ne. Aw lam yashhadu, ko su ɗin ba su yi imanin ba daman tun farko. Saboda haka za ka samu ayyuka na munafikai sun fake da gaskiya har kiyama ta tashi. Munafiki zai iya ɗauko abu ne ya sa masa suna mai kyau dan damfara, ya fake da wani abu na addini kaman gaskiya, kaman taimako, amma a ƙarƙashin ƙasa cutar da addini ya zo yi. Da ka ce ɓarna ce, ta zai a'a, inna ma nahnu muslihun, gyara muka zo. Haka za ka ji suna faɗa, gyara suke yi, amma kuma ɓarna ce. To saboda haka musulmi na yanzu, mumini ya hattara. Akwai abubuwa da yawa ga sanan da sunan musulunci da sunan taimako, amma ba gaskiya ba ne a ƙarƙashin ƙasa. Dama suna da iyayen gida tun farko irin waɗannan. Shine abin da Shekul Islam yake gaya mana. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum, da aka tattaro su saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su zo, saboda Zaid dan Arqam ya faɗa wa manzon Allah abin da aka yi, sai aka ce to su zo su kare kansu. Wannan magana haka suka faɗa, sai suka dinga rantsewa, wallahi ba mu faɗa haka ba ya Rasulullah. Wala daman Allah Tabaraka wa ta'ala ce su munafikai suna da yawan rantsuwa, shi yasa mutum ba a so ya saba da yawan rantsarantse. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum, sun riki rantsarantsan su junnatan, dan ta zame musu wukar gindi, dan ta zame musu wato garkuwa, wato suturatan ala amwalihim wa dima'ihim. Sun faɗa haka ne suna rantsuwa saboda kada a ce su kafirai ne, a yaƙe su, a zubar da janainakinsu ko a ƙwace dukiyarsu, tunda daman shi musulmi jininsa da dukiyarsa ta haramta. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. To idan suka bar addini, jininsu da dukiyarsu za su halatta. Shi yasa suka riƙe rantsuwa a gaban manzon Allah ya zama junna, wato garkuwa. Alhaqqu annahum nataqu bi shahadataini, maganar gaskiya su sun yi furici da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wa halafu, sun rantse, annahum sadiquna, su masu gaskiya ne, fi ma yaquluna, cikin abin da suke faɗa, litasluma amwaluhum, saboda dukiyoyinsu su kuɓuta, wa dima'uhum, da jinenakin su fakar kawai. Shi yasa suka yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma ba sa girmama manzan Allah a cikin zuciyarsu. Kuma yana daga cikin alamun munafukai ba sa yawan ambatan Allah ma, zikirin kansa ba sa yi da yawa. Fasaddu, sai suka zama sun toshe su da wannan wato rantsuwar tasu, sai suka toshe bin tafarkin Allah, suka ƙi zuwa yaƙi. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan munafukai abin da suke aikatawa yayi muni. A amaluhum sayyi'a, ayyukansu munanan ayyuka ne. Qala fihim ibaratan hatta al-kuffara ma qalaha fi haqqihim. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wato magana mai zafi ta azaba wadda ma bai faɗe ta akan kafirai ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce su munafikai suna cikin ƙarƙashin ƙarƙas a cikin wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'maluhum sayyi'a sa'a ma kanu ya'maluna. Innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Fal munafiqu aswa'u amalan, shi munafiki ya fi mummunan aiki, min al kafiri, fiye da kafiri, li'annahu yaqulu khilafa ma yadmuru, domin shi munafiki yana faɗar abin da saɓanin abin da yake boyewa ne. Allah ya ce zalika bi annahum amanu, domin su munafikai sun yi imani amma da harshe, bil lisani, thumma kafaru, sai suka kafirce wa lamarin Allah da manzon Allah, bil qalbi, da zuciya, istamarru ala kufrihim, suka ci gaba da kafircinsu. Fatubiya ala qulubihim, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yimke zuciyarsu, ya dinke ta, rufe ta, imani ba zai shiga ba. Khatamallahu ala qulubihim bil kufri, Allah sai ya rufe zuciyarsu da kafirci. Fahum la yafqahuna, su ba za su gane ba. La yafqahuna al imana, ba za su fahimci imani ba, ballantana su imani din.
Wa idza ra'aytahum, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzan Allah, yake gaya wa duk wani ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah, ana mukhataba da manzan Allah, amma al ibratu bi umul lafazi. Allah ya ce da annabi, kar su burge ka ya Rasulullah. Da yawa irin waɗannan masu munafincin, wato suna da daɗin magana, wasu sun saki jikinsu kamar ba za su mutu ba, su kwantar da hankali ka gansu da kyakkyawan siffa da kyakkyawan jiki, kyakkyawan magana. Kada wannan ta burge ka ya kai Rasulullah da kuma kai al'umma manzan Allah. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, idan ka gansu jikunan su za su baka sha'awa, li jamaliha, saboda kyawun jikunan nasu. Haula'i minal munafiqina, irin waɗannan suna daga cikin munafikai, kal Jadd bin Qaisin, kaman Jadd dan Qaisu, wa Mu'attib bin Qushayr, da Mu'attib dan Qushayr, wa Abdullahi bin Ubay bin Salulin, da Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Haula'i thalatha jamaluhum bari'a ko bari'un. Waɗannan da aka faɗa ɗin nan, da Abdullahi dan Ubay dan Salulu da Jadd dan Qaisu da Mu'attib bin Qushayr, mutane ne wanda suna da kyawun jiki. Shi yasa so da yawa wani lokuta za ka ga mutane idan wato ba imani ne ya shiga jikinsu ba, abin sha'awa da zaman mutane masu manyan mukami ko masu jamala irin wannan masu cika ido sun fi burge su. Shi ko musulunci so ake kawai wanda ya yi imani ka ji ɗan uwanka ne kawai, ko yana da kyau ko ba shi da kyau, ko yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi, ko yana da sutura ko ba shi da sutura, kawai musulmi ɗan uwan musulmi ne, in ji manzon Allah. Al-muslimu akhul muslimi, musulmi kadai ɗan uwan musulmi ne kawai. Ba kyan mutum ko kyan tufafinsa ko mukaminsa ko cika idansa ya zama ya burge ka ba. Allah ya gaya manzon Allah wannan, ana nufin mu kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka. Wa in yaqulu ya Rasulullah, idan suna magana, idan suna magana, tasma liqaulihim, zaka ji maganganunsu cikin fasaha, cikin iya magana da kirari. Ka annahum khushubun musannada, magana su ƙerarriya gogaggiya mai kyau, kai ka ce katako ne wanda aka fike shi, aka kankare shi, aka yi masa feshi, aka rataye shi. Maganganunsu suna da daɗi. Eh, suna da daɗi maganganunsu. Shi wancan Jaddu ɗan Ƙaisu da Mu'attib da Kushair, haka ya haka wancan magana ta zo a cikin Ruhul Ma'ani, juz'i na 28, shafi na 110 daidai. Imam al-Kalbi ya ce al-muradu, abin da ake nufi ibna, wato abin da ake nufi ɗan Ubayyu ɗan Salulu su ake nufi, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 18, shafi na 125. Za ka ji maganganunsu gyararru da daɗin magana, wato kaman wato katako musannada, abin jinginewa a jikin bango. Shabbaha Allahul munafiqina bil khashabi, Allah ya siffanta munafikai da katako gogagge gyararre. To ina wato munasaba da haka da Alqur'ani ya siffanta su? Shehul Islam ya ce khushubun musannada ɗin nan faqat ilal jidali, maganganun su kawai kamar katako ne wanda aka jingine shi a jikin gini ko a jikin garu. Walima wasafahum bi hadha alwasfi, wace hikima ce ta sa Allah ya siffanta su da wannan siffa, ka annahum khushubun musannada? Alkhashabatu, shi katako, kana shajara, da asali ai bishiya ce mai ganye, ɗanyar bishiya mai ganye, wata ma mai 'ya'ya, raɗaba ɗanya, fa qudi'at, sai aka yanko ta, wa yabisat, sai ta bushe, fasara ba'daha nafi'an. Wasu daga cikin katakwaye an riga an yi aiki da su, an rufe ɗaki da su, wasu an yi gada da su, wasu an yi wani abu da su. To wannan kuma da bashi da aikin komai sai aka jingine shi, bashi da aikin komai. Shi ba a jikin bishiya mai ɗanye ba, ya riga ya bushe. Shi kuma ba a yi wani aiki da shi ba, ba rufin kwano aka yi da shi ba, ballantana ya amfanar. To haka munafiki yake, shi ba musulmi ba ne mumini, shi kuma ba kafiri ba ne. Sai Allah ya shabbaha su da katakon da aka yanke, shi dai an rabo shi da jikin asalinsa, kuma bai je inda zai yi amfani ba. Shine ka annama khushubun musannada kenan. Shine hikima, wato munasabar haka din. Shine kana shajara ratba fa qudiyat wa yabisat fasara ba'daha nafi'an iz tu'milat fi suqufi, an yi rufi da su, wal jidrani, ko an kafa wato wani gida da su, wa ba'd al kashabi baqiyat musannada faqat, amma ga wani sashi kawai an jingine shi, ba amfani gare ta, kuma bata je ta tabbata jikin bishiya ba. Al munafiquna hakaza, to munafiki haka yake, muzabbabina baina zalika ne kawai, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, haka shi munafiki yake.
Walam tasil ila suqufi, ba a yi rufi da ita ba, ba a kafa gini da ita ba. To haka munafiki yake, Allah ya siffanta su, su kai gauro su kai mari, ba su a ko'ina. La fahama, ba su da wata fahimta, wala ba hankalta, ba su da wani amfani. Allah ya ce su waɗannan halayen munafikai, ya sabuna kulla sayhatin alaihim, suna cikin tsoro kullum, cikin su ya ɗori ruwa. Kullum aka saukar da aya tsoro suke ji kada ta tona musu asiri. Allah ya gaya wa manzan Allah halayyarsu shine kullum suna tsoron tsawar da Alƙur'ani yake yi. Tusahu kanida'in fil askari, wato suna jin tsoron aikwarmato a kansu, kamar yadda za a yi kira ga ainihin sojoji a ce kaza, to kullum tsoro suke ji, ko kuma yadda ake cigiya suna jin tsoron kar a tona musu asiri. Shine annifaqu, shi munafinci, yulazimuhu ru'ub, tsoro yana lazimtar munafinci. Duk inda munafiki yake matsoraci ne, baya son a tona masa asiri, baya son a san abin da yake ciki. Da'iman kullama sami'u sautan, duk lokacin da suka ji sautin Alqur'ani, fazi'u, sai su razana. Yazunnuna annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama aghara alaihim, suna tsammanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sa a kawo musu farmaki. Allah yana lamtal munafiquna wal murjifuna fil madinati wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah yake faɗa idan munafukai, wato da waɗanda zuciyarsu take da cuta, wato da masu kwarmatan yaɗa labarin ƙarya a cikin Madina, idan ba su daina ba, wallahi za mu ce ka kama su ya Rasulullahi, sannan ba za mu yadda su makwabtace ka ba a Madina har abada. To shi sa kullum suna jin tsoro ne kada a tona musu asiri. Allah ya ce humul adu fahadarhum, su munafukai makiya ne, ku guje su. Fa innahum yafshuna sirraka, suna zuwa su ji abubuwan da ka faɗa ya Rasulullahi, su je suna tona asirinka a waje. Shi sa shi musulunci duk lokacin da aka gano wani munafiki ne, to ba a yarda da shi, saboda zai zo cikin ku ku tsammanin naku ne, amma zuwa ya ji ina kuka kwana, ina kuka tashi, ina za a kai yaƙi, ina aka tattauna ci gaba, sai ya je ya gaya wa shi wa ya ba da liket ɗin. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce humul adu, humul adu, su makiya ne, wato ku guje su, fahadharhum, ku kiyaye su. Fa innahum yasmuna sirraka qatalahumullah. Allah ya ce Allah ya tsine musu fatini, shi munafiki Allah ya tsine masa. Ko kuma qatalahumullah, Allah ya ci gaba da tsine musu. Ahalakahum, Allah ya halaka su. Anna yufakuna, ta kaka ake juyar da su daga imani kuwa. Anna yufakuna, wata iriyar magana suke ji ta munafinci har ake juyar da su daga imani ga manzan Allah a gaban su. Ba da qiyamil burhan, bayan tsayawar hujjoji. Wa idza qila lahum, Allah ya ci gaba da faɗar halayensu. Allah ya ce idan aka ce da munafikai ta'alu, ku zo mana ku kafa hanzari. Shi wato Abdullahi dan Ubayy dan Salul, bayan abin ya afku, Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mun manta ba cikin littafin Nurul Yaqin, ai da aka gama wannan magana, rigima ta kwanta, kura ta kwanta, Annabi ya ce a bar gurin. Ai an bar gurin, ana tafiya, har wani dan Madina ya zo ya ce Rasulullah, ina za a je? Sai ya ce ai ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Ce ya Rasulullah, kai ne maɗaukaki wallahi, Abdullahi dan Ubay shine kaskantacce. To shikenan ƴan uwansa shi Abdullahi dan Ubay dan Salul suka ce kaga asirin ka fa ya tonu, abin da muke da buƙata ka je gurin Annabi ka ce nema ma gafara. Ka je ka ce Annabi ya nema ma gafara, saboda shi manzo Allah in ya ce ai gafara ana yi. Amma Allah tabaraka wataala da aka taba manzo Allah ya ce to Annabi ko ya nema wa munafikai gafara ba zai gafara ba. Wanda Allah yake karɓar gafara sun Annabi ya ce ai gafara waɗanda suke ba munafikai ba, masu laifuka cikin al'umman manzo Allah, su idan Annabi ya ce Allah ya musu gafara, Allah yana gafara. Amma shi munafiki ko Annabi ya ce Allah ya masa gafara, Allah ya ce ba zai masa gafara ba. To daman da aka ce ya je Annabi ya masa gafara, ya nema masa gafara din, shine Allah ya ce wai za qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Da aka ce da su ku zo Annabi ya nema muku gafara, lawaw ru'usahu, shi Abdullahi dan Ubay ya ce ya ma za a yi je? Ai idan ba ku manta ba ca yi kun ga fa daman takura mun kuka yi ne la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Eh, aka yi faɗa yi. Yace haka kuka danga lallami na sai da kuka sa na kama yin sallah, dole fa nake yin ta, in ji shi. Yace haka kuka dinga sa ni kuka takura mun, Kuma zakkan nan da ake bayarwa, zuwa ku kuka takura mu kuka ce in dinga bayarwa, kuma yanzu ma wani zuwa sa za ku yi gemu Muhammadu sujada, to ba zan ta kai masa sujada. To shine lawau sai juya kansa. Wannan an yi jam'i ne, amma muradin shi Abdullahi dan Ubay dan Salulu da kuma waɗanda duk suke da hali irin wannan shine lawau usau, suka juya kawunan su takabburan, saboda girman kai. Wa ra'aytahum yasudduna, sai ka gansu suna bijirewa daga zuwa gurin manzon Allah. Allah ya ce wa mustakbiruna, suna kallafa wa kansu girman kai. Wasafahum, Allah ya siffanta munafikai bil fisqi, da fasikanci, wal kufri, ya siffanta su ma da kafirci, wal istikbar, ya siffanta su da kallafa wa kansu girman kai, lita'adidi masawi'ihim, saboda sun yi ayyukan laifuka da yawa, wata shini'i, da kuma munana halayensu, an munana halayensu. Allah ya ce da manzan Allah, ba an ce ya zo ba, ya ce ba zai zo ba. Allah ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne. Yanzu halara ta yi fushi, halara ta yi fushi, ce duk ɗaya ne a gare su. Ya Rasulallah, ka kwantar da hankalinka. Astaghfarta lahum, ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko ka ƙyale su, ko ka nema musu gafara, ko ma kai birs da su, lan yaghfira Allahu lahum, har abada Allah ba zai yi waɗannan munafikai gafara ba. Sun sha tafi ƙarfin su. Akhbar al-haqq tabaraka wa ta'ala fi surati Bara'a, Allah ya ba da labari a cikin suratu Bara'a, lamma tuliba ibnu Ubayyu an yastaghfira lahu rasul, yayin da aka nemi wato dan Ubayyu dan Salulu annabi ya nema masa gafara. Idan an karanta da bamani lil majhuli, amma a sahu zai zama bani lil ma'lumi ne. Yayin da lamma talaba ibnu Ubayy, yayin da dan Ubayyu ya nemi an yastaghfira lahu rasulu, annabi ya nema masa gafara. An gane yayi sallallahu alaihi wasallam, annahu la yaghfiru lahu, sai Allah ya ce ba zai masa gafara. Wa in istaghfara lahu rasulu sallallahu alaihi wasallama 70 marra, kuma ko da annabi ya nema musu gafara so 70, istaghfara lahu 70 marra, Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba. Allah ya ce da manzon Allah, ko da zaka nema musu gafara so 70, ba zan musu gafara ba. Manzon Allah ya ce da na san na ƙara ɗaya, 71 za musu gafara da na yi.
La ilaha illallah.
To annabi ya fahimci abin da Allah yake nufi, tunda shine sahibu tawili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda Allah yake nufi da 40 ɗin nan, 70 na marra ɗin nan, wato 70 ta Larabawa ake nufi, ba 70 ta goma goma gida bakwai ba. Kowane yare yana da wani irin usulubi ya faɗa abu, amma ba wannan abin yake nufi ba. Su Larabawa idan suka ce 70, to suna buga 70 ne ta yaransu. Kaman Bahaushe ya ce wani an masa alhairi 10 da 20. Nawa ne 10 da 20? 30. To amma da za ka zo ka ce an yi wa wani alhairi 30, to wani an yi wa wani alhairi 100, ko an yi wa wani alhairi 200. Amma idan wani zai ce an masa alhairi 10 da 20, to wannan 10 da 20 ɗin ta fi ɗarin Bahaushe. Eh, ya ma fi kiranta galiban akan asara. Asara 10 da 20 yake faɗa. To ko da ka ce an yi asara 100, wani ya ce an yi asara 10 da 20, kaga kai a tunaninka 30 ake nufi, to ba 30 Bahaushe yake nufi anan ba. An gane yayi. Haka da za ka yi bako kai masa alhairi guda 100, za a ba da labari Bahaushe yana da wannan abin da ya fi 100 ɗin, ko bai kai 100 a lissafi ba, shi ne 19 ta arziki. 19 ta kai 100 ne? To amma idan Bahaushe ya ce wani an masa 19 ta arziki, eh, to ana nufin da yawa kenan. To irin wannan 70 ɗin kenan. Allah ya ce ko da za a yi musu malala, malalar istighfari, Allah ba zai gafara ba. Shi da man Bahaushe yana da wannan laba, yana da ƙirga shi ma malala ko? Kaga malala ai ba lissafin dubu ne ko miliyan ko biliyan ko tiriliyan ba, a'a, malala an ce gashin tinkiya, amma ba iya gashin tinkiya ne yake nufi ba. An gane? To shine abin da suratul Tauba ta yi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ina da ikon in ƙara a 70 din, in Allah zai karɓa sai in yi. Allah ya ce a'a, ba zai yi ba, saboda sharrin munafinci. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da ya san tun a azal su fasikai ne. Wanda Allah ya san a azal su fasikai ne. Allah ya faɗi siffan munafikan da ya har yanzu. Allah ya ce Hum, su waɗannan munafikai, almunafiquna, alkafiruna, almustakbiruna, alfasiquna, jama'u kullal masawiya, sun tattara dukkanin abin da yake sako ne. Humul ladina yaquluna, su ne fa suke faɗa a yaƙin Banil Mustaliq. An dawo magana kenan. Su ne dai suke faɗa a yaƙin Banil Mustaliq ga abokansu, allazina yaquluna li ashabihim la tunfiqu ala man inda rasulillahi. Ai abin da Abdullahi dan Ubay ya ce, to yanzu abin da za a yi, in an koma Madina, bata kamata ma mutanen Madina su dinga kai abinci halaran manzan Allah. In an ce halara, gaban manzan Allah. Saboda haka wai in yunwa ta damu sahabban Annabi, dole ma su bar garin, saboda haka a azabtar da mutanen Annabi da yunwa. Daman munafiki marowaci ne. Su ne la tunfiqu ala man inda rasulillah, wai kar ku ciyar ga muhajirai hatta yanfaddu, har sai in sun gaji sun bar garinsu. Yana gori da Madina, bayan kuma Madinar Annabi ne ya ɗaukaka ta. Shine hatta yanfaddu, ya tafarraqu, sai sun bar gurin. Allah ya ce ahab, munafiki ya ƙarya kake yi, me kuka mallaka? Sai Allah ya bashi amsa ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard. Ai taskar sammai da kasai ta wace? Ta Allah ce. Walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskar sammai da kasai na Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala zakara fi akhir sura, Allah ya faɗa a ƙarshen sura, amma suratul Juma'a ce. A ƙarshen suratul Juma'a Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuha qa'ima qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Allah shine fiyayyen mai arziki, amma can ra'au din ba munafikai ake ne ba, sabon Annabi ne. Amma dai Allah ya rufe suratul Juma'a kafin a kawo wannan sura da cewa shine fiyayyen mai arziki. Saboda haka sura nan munafikai ina suke da komai? Ba su da komai. Shine annahu ar-razzaq wa huwa khairur raziqin. Ibnu dan Ubayy ɗin nan ya faɗa saboda shi wawa ne. Shine ya qulu Ibnu Ubayy li shiddati hamaqatihi, saboda tsananin wautarsa, annahum yumsikuna nafaqata an atba'i rasul sallallahu alaihi wasallam, su suna so su takura mabiyan Annabi da yunwa, za su ki ciyar da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ai arzikin na Allah ne. Su sun yi haka ne hatta ya tafarraqu lam ya'lamu, ba su san cewa anna Allah huwa raziquhum, Allah ne zai azuta su sabon manzon Allah. Allah ya ce walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai su munafikai ba su da fahimta, ba su gane komai ba. Wa min ahwalil munafiqina man'ul khairat, shine abin da na faɗa a nan. Yana daga cikin halayyar munafikai ƙoƙarin hana alhairi. Duk inda wani alhairi yake sai ya dinga kai kawo, yana kai goro ya kai mari, yana wadari ya kai ya kawo, yana da buƙatar a hana wannan abu. To Allah ya raba mu da halin munafinci. Su'ila abidun min aina tajidun nafaqa. Shaykhul Islam ya sara sallallahu alaihi ce an tambayi wani mai ibada aka ce ta ina kake samun abinci? Qala, sai ya ce min khazanati malikin, daga taskar wani mamallaki sarki, wato Allah kenan. La tafana khaza'inuhu, taskokinsa ba sa karewa. Wala yadkhuluha sariqun, wani barawo baya shiga wannan taskar. Wala yadkhuluha susu, dan fashi baya shiga. Haza huwa allazi yaqdiru an yamina rizqa, shi me wannan taska shine yake lamunce arziki, Allah kenan. Allah ya lamunce mana arziki. Allah ya ci gaba da bayanin halayyar su munafikai dai, ya na su suke cewa la in raja'ana ila al-madinati, shine dalilin da ya sa muka ɗauko surar aya kan wannan aya ce. Yake suke cewa idan mun koma cikin birni Madina kenan, la yukhrijanna al-a'azzu min hal adalla, lallai dan gari dan daraja sarki zai fitar da talaka, wato maɗaukaki zai fitar da kaskantacce. Shi al'azzu a nan yana nufin shi kansa Abdullahi dan Ubayy dan Salul, saboda yana da'awar shi jagora ne, zai fitar da kaskantattu, yana nufin muminai kenan. Amma fa da shugaban muminan yake. Wali Allah ya ce walillahi al'izzatu. A wasa yake wannan munafikin, bai san komai ba, daƙiƙi ne. Walillahi al'izzatu, buwaya ta Allah ce, wali rasulihi, buwaya ta manzan Allah ce, walil mu'minina, da kuma mu'minai. Walillahi izzun ba'dahu li rasulihi walil mu'minina almuqtafina li shari'i. Walillahi izzun, buwaya ta tabbata ga Allah, daga nan sai manzan Allah, sai mu'minai waɗanda suke biyayya ga Annabi. Allah ya ce munafukai Da suke da'awar suna da izza a Madina, Allah ya ce walakinnal munafiqina la ya'lamuna, sai dai su munafikai ba su san haka ba. Allahu tabaraka wa ta'ala akhbara, Allah ya ba da labari cewa annal munafiqina la yafqahuna, munafikai ba sa ganewa, wa annahum la ya'lamuna, ba su da ilimi. Khatama al-ayatal akhira, Allah ya cika sa ayar ƙarshe bi ya'lamuna, ba su da sani. Wal ula yafqahuna, an ce ba su da fahimta. Li'anna al-ilma fawqa al-fiqh, domin ilimi yana birbishin wato fiqh, yana birbishin ganewa. Bi dalil, saboda hujjar cewa anna Allah tabaraka wa ta'ala allama Sulaiman, Allah ya sanar da Annabi Sulaiman. Dukkan su sun fahimta, amma Annabi Sulaiman sai ƙara samun ilimi fiye da sauran waɗanda suka yi zamani da shi, musamman ɗan wato mahaifinsa. Walakin na ilma bil hukumi kusa, shi ilimi da hukunci aka keɓance shi, an keɓance Annabi Sulaiman da aiki da ilimi. Wal izzatu adaku, ita wato izza ita ce mafi wato ƙasa min al fiqhi, wato daga ma annafaqa, daga ciyarwa din. La yudrikuhu illa alimun, ba wanda yake samun wannan izza sai masani, ko babu wanda zai fahimci haka sai masani. Fali hadha qala fil ayatil ula, saboda haka ne Allah ya faɗa aya farko, walillahi khaza'inus samawati wal ard, buwaya taskokin sammai da kasai na Allah ne. Munafikai ba su da fahimta. Allah ya ce walillahi izzatu wa lirasulihi walil mu'minina walakin al munafiqina la ya'lamun. Wato ciyarwa tana sama da wato izza kenan, domin ciyarwa Allah ne yake ciyarwa, amma ya haɗa izza da shi, ya ce yana da izza, sannan manzo yana da izza, sannan ainihin mu'minai. Walakin al munafiqina la yafqahun, walakin al munafiqina la ya'lamun. Al izzatu lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin wa la yajuzu lil mu'minin. Shawul Islami ce to tunda Allah ya ce yana da izza, Allah yana da izza, hasa akan iya cewa mutum wane yana da izza. To kaman yaya kenan? Akwai izza wa dan an gaya wa dan adam an faɗi mummunan hali ne a gare shi. A ce wane yana da izza, kamar cewa wane yana da girman kai kenan, wane yana jin izza. To amma kuma gashi Allah ya ce yana da izza, manzon Allah yana da izza, mumine suna da izza. To wace izza ake so mumini yayi wacce bata haramta ba? Yanzu na Shaykhul Islam zai mana filla fillanta. Akwai izzar da ake so mumini ya nuna shi azizi ne ba tare da ya zama mai girman kai ba. Akwai inda ba a son mumini ya zama yayi tawadu'u, in dai tawadu'unsa zai jawo a wulakanta addini, to mumini kada ya haka. Kaga kenan akwai inda izzar in ka yi ta malada za ka samu. To mu ci gaba da karantawa. Al-izzatu lillahi wa lirasulihi mu'minin wa la yajuzu lil mu'minin an yudilla nafsahu. Abinda ba a so mumini ya bi Allah, ya so manzon Allah, kuma ya je yana wulakantar da kansa akan abin da bai taka kara ya karya ba. A gurin waɗanda in sun baka wannan abin ba sa ganin darajar ka, ba sa ganin ƙimar ka, ba sa ganin abin da kake da shi, to nan ba a san mutum ya je wulakanta kansa. Kaga abin ya fito kenan, bai dace ga mumini wulakanta kansa ba. Wa hadha la yunafi tawadu'a. Sheikh Ibrahim yace wannan fa bai kore tawadu'u ba, kar kuma mutum ya ji haka ya ce to ba zai kaskantar da kansa ba ga kowa kuma. A'a, akwai inda tawadu ake so kaskantar da kai. Idan an ga dai akwai wulakanci a ƙarƙashin haka ne aka ce a'a. Walakin na tawadu'a ghairu bi'a, amma tawadu bai zama wulakanta kai bai. Almu'mini ya tawadu, mu'mini yakan yi tawadu, halin mu'mini tawadu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tawadu yazo ya koyar. Ay yadu nafsuhu duna qadrihi walakin la yaqbalu bi'a. Dan adam ya kaskantar da kansa, ya nuna bai isa ba, amma kadan haka ta jawo masa a wulakanta shi kuma. Inda duk kaga kana girmama wasu, girmamawa take nuna za ta ja zuwa su ganka a wulakance, to ka daina. Ka daina. Yau ko me ku suka mallaka, girmama su ya zama na wulakanta ka za su a dalilin haka zai ga cewa dama ina yin tawazu ne saboda Allah ya ce ayi, saboda manzon Allah ya ce ayi. Amma ba zai yi mumini kuma ya je a wulakanta shi ba. Mumini malami ya gama abin da zai yi na ilimi da tsoron Allah kuma ya je wulakanta kansa a kai. Yauwa, azullu wato shi kaskanci Kada ɗan adam ya je a wulaƙanta shi. Ila lil Hasan bin Ali, an tambayi Hasan ɗan Aliyu ɗan Sayyida Fadima, jikan manzon Allah, shugaban samarin aljanna. An gane yayi shi samarin aljanna ɗin ne, Sayyidina Hasan da Husaini su ne shugabanni, kamar yadda Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Hassan da Husaini shugabannin samarin aljanna ne. Haka hadisin yake a cikin Sunan Tirmidhi, a cikin Kitabul Manaqibi, babin nan na darajar Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, Allah ya kare da gare su. Hadisi mai lamba ta 3700 da ƙwaya ɗaya daidai. Annabi ya ambaci haka. Sai wani ya zo ya tare Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali, ya ce a mutane suna ta maganganun ka fa ya sibi da Rasulullah, suna cewa suna ganin ka kana da girman kai. Ce mutane suna ta maganganun ka, suna cewa kana da girman kai. Shine abin da yake nan, annasu yaquluna inna fika tihan, mutane suna ta labarin cewa ka fiye girman kai. Fika ba'dul kibiri, kaman akwai sashin izza ta girman kai a cikin halayyarka ya Sayyidina Hassan. Qala la, Sayyidina Hassan ya ce a ba haka abin yake ba, ba su fahimce ni ba ne. Kaga ya kare kansa, ya ce tilkal izzatu, abin da kuka na yi izza kenan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci mu'minai. Allah yana da izzan nan, manzo Allah yana da wannan izza, mu'minai suna da wannan izza. Allah ya ce walillahi izzatu wa lirasulihi wal mu'minin. Haka abin ya zo daga Sayyidina Hassan dan Aliyu, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna rajulan qala lahu, wani mutum ne ya ce da shi innan nasa yaz'amuna anna fika tihan, qala laysa fihi tih walakinahu izza. Ba buwaya ce da Allah ya ba mu, mu'mine ne, dole mu ji wannan izza a cikin zuciyarmu. Hadhihi, ya karanci wannan aya, haka ya zo a cikin Ruhul Ma'ani, juz'i na 24, shafi na 116. La yanbaghi lil mu'minin, Shaykhul Islam wa Sa'adatul Anami ya ce bai dace ga mu'mini ba an yi dilla nafsahu, ya kaskantar da kansa. Walakin kullu mu'minin, sai dai kowane mu'mini bai tawazu lillahi tabaraka wa ta'ala, ana son ya tawazu ga Allah, kai tawazu ga bayin Allah, mutanen da suka san girman Allah, suka san girman sha'airullah, suke girmama al'amarin Allah da manzon Allah. To a gurinsu ka kaskantar da kai, ka girmama su saboda girmama lamarin Allah da suke yi. Amma in ba haka ba, ba haka ba ba. An gane ko? Amma idan aka mutum mumini ma malami ba shi da inda yake girmamawa sai iya masu akwai, talakawan yake wulaƙanta ba bakin komai ba, to wannan ba tawazu yake ba, kwaɗayi yake, mazalla ce ana, akwai kaskanci ana. Walakin yara annal izzata lillah, amma yaga cewa buwaya ta Allah ce da manzon Allah da mu'minai. Alqur'anu zakara al-kibra wa takabbura wal istikbara. Alqur'ani ya ambaci kiburu, ya ambaci takabburu, kuma ya ambaci istikbaru. To ya abun yake ne? Akwai alkiburu, akwai at-takabburu, akwai al-istikbaru. Duk inda kaji istikbaran fil ardi makaran sai istikbaru na kafirai ne. Eh, istikbaru na kafirai ne. Shawul Islam zai gaya ma, sai ce al-istikbaru la yakunu illa bi ghairi al-haqi. Shi al-istikbaru ɗin nan na kafirai ne, ba akan gaskiya suke ba. Fali hadha tajidul mustakbirina lahum wa'idun bi dukhulin nar. Shi za ga duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci istikbaru, to ane musu alƙawarin narkon azaba da'iman zaka gani. Li'anna al-istikbara, domin shi istikbaru istikbarun bi ghairi al-haqqi da'iman, ke wato kallabawa kai girman kai ne na kin karɓar gaskiya, ya lizimci kafirai ne da'iman. Sai kuma at-takabburu. Ne ake kira at-takabburu? Yakunu bil haqqi wa bi ghairi al-haqqi. Shi at-takabburu, in aka ce wane mutakabbiri ne, to zai iya zama akwai lada a cikin mutakabbiri, zai iya zama akwai sako a cikin mutakabbiri. Shine wanda muka baro na izza ɗin can. Akwai inda ake yin ta, akwai inda ba a yin ta. Kai wa muminai girman kai haramun ne. Kai wanda suka san girman Allah, girman manzo Allah, girman Alƙur'ani, girman mutane, in kai musu girman kai, kai sako, am kai takabburi kenan. To amma idan waɗanda kuma su mutakabbiran ne, sai kai musu takabburanci kace ƙarya kuke, na fi ku, to nan lada za a rubuta ma. Ya rage inda ka tsinci kanka. Shine abin da Shehul Islam yake faɗa, wa takabburu yakunu bil haqqi wa bi ghairi al haqqi.
Faman takabbara bi ghairi alhaqi layqa bil mustakbirin. Idan mutum ya girman kai ba da gaskiya ba, ma'ana ya wulaƙanta mutane bayan Allah yake musu girman kai, ya takabburi, to za a haɗa shi da mustakbirina, da azaba kafirai. An gane yayi. Wa man takabbara bil haqqi, amma wanda ya girman kai saboda ya kiyaye kimar addini, ya ga in ya sako-sako na addini za a yi, to shi akwai ya zo a takabburu alal mutakabbirina sadaqa.
No.
Eh, tunda yana so ya nuna ma girman kai lamba ɗaya, ka nuna masa kana da lamba 1000, bai iya ba ma.
Saka
Ya kware da gaske yana jijin girman kansa, ya zama na kallon sama ba kai ba, bai ishe ka ba kallo ba, lada za a rubuta ma, saboda mai girman kai ne, kuma mai girman kai baya son a yi masa da an mazai mu za a nuna girman, a'a, yi kake shi sa aka yi ma wannan cewa a takabburu alal mutakabbiri sadaka, girman kai ga wanda yake dan girman kai sadaka ce. Alusi ne ya kawo shi a cikin asari, a asari ya kawo shi a takabburu alal mutakabbiri sadaka a cikin Ruhul Ma'ani, shafi na 9, a juz'i na 9, shafi na 61. Abu Dujana sahabin manzan Allah ne. Akwai wani sahabi na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wanda ake kiransa Abu Dujana. Yana da kyau a riƙe sunan sahabin nan. Abu Dujana sahabin annabi ne. Sai to gaban manzan Allah a ranar yaƙin Uhud, yana budawa, yana tafiya da takama, yana budawa, yana taka ƙasa, yana jin izza. Ya to gurin manzan Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a'a Abu Dujana, irin wannan takama haka da jin fankama, me ya jawo haka? Kala sai ya ce, mashiyatu ahbabillahi tijaha a'da'illah. Tafiya ce ta masoya Allah za su tunkari makiya Allah, ba za mu yi tafiyar raini ba, dan gaza raini ma mana ma addini. Eh, haka kira manzo Allah. Ita wannan tafiya da kake gani ta takama ta izza, ai ba ma son kafirai su gane mu sako-sako ne, mutum ya taba mu dakar, eh, mu dakas. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato dai tambaye shi, shi ya faɗa haka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, inna Allah yubghidu hadhihi al-mashya. To ka sani Abu Dujana, irin wannan tafiyar Allah baya santa, illa fi hadha al-mawdu'i, sai in a irin nan ne. A nan kam na yadda ku nuna takama, ku nuna izza. To saboda haka duk wani jin kai in dai dan ka taimaki addini da shi ne, a inda su in ba a yi hakan ba, ba sa ganin hakan. Ai za ka wanda za su ga almajirai abu baya baya suke, ai malami ba ka yi wa gidan Ishaqa Rabi haka.
La.
Ga karatun, ga ilimin, ga kuɗin. An gane yayi. Yawa, kada malami ya sawa kansa rigar kaskanci ya wulaƙanta addini. Ya danganta rigar da zaka sa, abincin da zaka ci, motar da zaka hau, gidan da zaka yi, Allah ya hore, inda ba a ganin darajar komai. Ga ilimin, ga ibada, kuma ga shi kafi su kuɗin. Fa ba bi mulkin wa malin kenan. Ilimi ne wannan. Amma kawai wani ya ganka a wulakance daga ja daga ja, riga da ta yi sufurin, ana ganin ka yayi wannan ana kallawa ne. Ina ai na sha wani ilgazi a nan baya, yace ita kalmar almajiri ya danganta, aka ce alaramma ko alagafata malam, ka ce almajiri a inda ya cancanta ka ce almajiri. Akwai yanayi, akwai al'ummar da karka kuskura ka amsa sunan kai almajiri ne. Ya danganta a ina kake. Eh, an gane karatun? Yawa, ilimi ne mai zurfi wannan ƙwarai da gaske. Shine manzo Allah ya ce lallai irin wannan tafiya ta isa ta izza bata halatta ba sai in a irin nan. Haka Haisami ya fitar daga cikin ruwayar Tabarani wannan fa maganar daga Khalid dan Sulaiman dan Abdullahi dan Khalid dan Samak dan Karsha, daga babansa, daga kakansa Abu Dujana ya zo wuciya ta gurin manzon Allah a ranar Uhudu. Wannan abin ya afku a wannan hadisi da aka kawo. Wato yana riƙe da tuta, yana riƙe da wata tuta. Sai manzon Allah ya dube shi, ya ga Abu Dujana yana takama, ya ce yaya haka? Sai ya gaya masa wannan magana. Shine hadisin da yake anan, ya zo a cikin Majmu'ul Zawaidi na Haisami, A cikin Kitabul Magazi da kuma Sira, a babin nan na waƙi'ar da aka yi a Uhud, hadisi na 1700 da ƙwaya ɗaya. Irinsa ya zo a cikin Kanzul Ummal, a cikin Kitabul Jihad, a cikin babin farko, babin nan na targibi, kwaɗaitarwa, hadisi mai lamba 10,685. To kai ya danganta ga al'umman manzan Allah. Muna wani irin zamani da ba a cika ganin darajar girman malamai ba, ba a cika ganin darajar girman almajirai ba. Saboda haka ya danganta, kaka kuskura ka wulaƙanta addini ta dalilinka, kar a wulaƙanta Alƙur'ani ta dalilinka. Muna gaya wa ‘yan uwa wannan, kar a wulaƙanta addini, kar a wulaƙanta Alƙur'ani ta dalilinka. Wani baya ganin darajar malamai, amma ya zo na kai man sauka zan baka 1,500, zo kai mun sauka zan baka 2,000, ce kai ma zo in baka, kai ma zo in baka, kai ma zo in baka. Eh, an gane? Yawa, a gane wannan karatu ne na zamani. Dama Alƙur'ani tafiya yake da zamani ai ko? Yawa, tafiya yake da zamani. Eh, kawai sai in ta rikice a zo gurin anakan lawo a ce ga 'yan sadaka, ce ni ba na karɓar 'yan sadaka, ba na karɓar 'yan sadaka. Shehu Ibrahim da ya bayyana abin da ya wayar da malamai kenan a kai, ya wayar da malamai su sami 'yanci, su tsaya da ƙafarsu, kar su wulaƙanta kansu. Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Yawwa, alaga mata malam. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa ɗaukar rai, haka Allah ya ambace su. Walladina ma'ahu ashidda'u. Ai daga ji da ƙarfi ma aka karanta ko? Wallahi daga ji walladina ma'ahu ta kai ashidda'u, da ƙarfi ake karanta. Ashidda'u me gaban alal kuffari. Eh? Amma fa ruhama'u, kaje ruhama'u bainahum. Alini liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'abu iz uqadu ila al ahwa. Haka ake so ka zama mai laushi a cikin al'umman manzan Allah, amma kar ka yadda a raina addini da kai, kar ka kuskura a raina Alqur'ani da kai, kamar yadda muka yi magana. Shawul Islami a cikin wani tafsiri na firiya da tafsiri ce ya'ani at-takabburu alal mutakabbir la ba'asa bihi. Girman kai da wanda yake dan girman kai ne babu laifi, bari ma lada ake samu. Eh, gwargwadon ka daɗa ka san kanka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum, kar dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kada ƴaƴanku su shagaltar da ku an zikirillahi, daga ambatan Allah. Kada dukiya ta shagaltar da ku daga zikirin Allah, in ji Allah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wanda dai haka ya daina ambatan Allah saboda yawan 'ya'ya ko dukiya, to yana daga cikin tababbu. Man ishtagala bil mali wal waladi an ta'atillahi tabaraka wa ta'ala, wanda ya shagalta da dukiya ko 'ya'ya yake bautawa Allah, yake zikirin Allah, to lalle wannan ya samu khusranun mubinun, tabewa babba. Wa warada, annabi ya faɗa hadisi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu mabkhala, shi 'ya'ya marowata ne. Eh, 'ya'ya marowata ne kuma 'ya'ya matsorata ne. Hadisin manzon Allah ne, alwaladu mabkhala majbana. A cikin 'ya'ya akwai wato gurin tsoro, matsorata kenan, suna sabbaba mutum tsoro. An ce matsorata gurin tsoro, man a ce makaranta ai gurin karatu ne, akwai makaranta akwai makaranta, an gane ko? Akwai mahauta akwai mahauta, an gane ko? To mabakala ɗin nan matsorata ce, 'ya'ya matsorata ne kuma 'ya'ya marowata ce. Ma'ana suna sababa ko da mutum yana dukiya zai bayar, sai ya tuna in ya mutu 'ya'yansa ba za su samu dukiya ba, sai ya rowa. Eh, haka wato ya ji tsoro in zai je yaƙi, kamar yadda wani hadisi wanda Ibnu Majah ya fitar da shi a cikin sunaninsa daga Ala dan Amiri annahu qala ja al-Hasan wal Husayn yas'ayani, sayyidina Hasan da Husayn sun zo gurin manzo Allah suna towa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama fa dammahuma ilaihi, sai annabi ya tattaro su. Wa qala, annabi ya ce innal walada mabkhala majabana, da gurin marowata ce kuma gurin tsoro ne. Haka ya zo a cikin sunanin Ibn Majah a cikin Kitabul Adabi, babin nan na biyayya ga iyaye da kuma kyautatawa ga yaya, hadisi na 3656.
Wani hadisi a kansa za mu tsaya insha Allah, saboda yanayi na lokaci ya cin mana. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah ya kara mana ƙaunar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Masu so su taba mu ko tambaya ko gyara ko shawara, duka muna karɓar shawara, muna karɓar gyara ko mun ba da shawara. A iya taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله.
Gashi.
Sayyidi.
Akwai musulman da za ka ga su ma wasu daga cikin su suna da girman kai.
Eh, a yan uwa,